Rundunar 'Yan Sanda ta Jihar Kebbi ta tabbatar da cafke wani mutum da ake zargi da aikata laifin ta'addanci a ƙauyen Tungar Gwani a ƙaramar hukumar mulki ta Bagudo, inda aka gano makamai a hannunsa. A cewar sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan CSP Nafi'u Abubakar Kwatarkwashi ya fitar a ranar 11 ga watan Nuwamban shekarar 2025, jami'an 'yan sanda na sashen Ilo tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai sun kai samame bisa sahihin bayanan leƙen asiri da suka samu a yankin. A lokacin da suka isa wurin, sun kama wani mutum mai suna Buba Garba, mai shekaru 27, ɗan asalin garin Takalafiya a ƙaramar hukumar mulki ta Suru da ke jihar Kebbi. Rahoton ya nuna cewa yayin da ake ƙoƙarin cafke shi, sai ya cafkawa ɗaya daga cikin 'yan sa-kan wuƙa a bayansa da kuma hannu, wanda hakan ya jawo samun mummunan rauni. Ana ci gaba da kula da shi a asibiti. Bincike ya nuna cewa lokacin da aka yi wa wanda ake zargin bincike, an samu bindiga guda biyu na gida a hannunsa. Ɗayar bindiga ce mai ƙirar wagila, ɗayar kuma bindigar ƙirar hannu ta pistol, tare da kuma harsasai huɗu na bindiga. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi CP Bello M. Sani ya yaba da gaggawar da DPO na Ilo da tawagarsa suka nuna wajen gudanar da aiki tare da jan hankalinsu da su ci gaba da haɗin kai da 'yan sa-kai domin tabbatar da tsaro a yankin. CP Bello ya kuma bayar da umarnin cewa a miƙa wanda ake zargin tare da shaidun da aka ƙwato zuwa sashen binciken manyan laifuka na SCID da ke birnin Kebbi domin ci gaba da bincike da kuma kama sauran abokan harkarsa. Kwamishinan ya ci gaba da kira ga jama'a da su ƙara baiwa jami'an tsaro bayanai masu amfani da wuri-wuri domin taimakawa wajen kawar da miyagun ayyuka a faɗin jihar baki ɗaya. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata yau ake yin ta ramamme ya tsokani mayi na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan. IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service birnin Kebbi korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.